Barkanmu da wannan lokaci. Na ga kun ɗimauce da bayan da kuka karanta wannan labarin, sannan kuma kuna ganin kamar wani abu ne na tada hankali ko wani abu. Zan ɗan muku wani ɗan takaitaccen bayani kuma labari at the same time saboda mu ɗauki izina daga ciki. Wannan musibar da muke ciki a Najeriya, wallahi tallahi mu muka ɗora wa kanmu. Duk mai hankali wanda ya san halin da ƙasar nan take ciki ya san mu muka ɗora wa kanmu. Akwai hanyoyi da dama da Ubangiji ya wato ya sharɗanta mana wanda za mu ɗebe ma kawunan mu talauci. Najeriya ƙasa ce mai arziki. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Najeriya tana da arzikin da wallahi tallahi ko America ba ta competing da Najeriya in terms of arziki ba. Saboda arzikin yawancin mutanen mu na halal ne, su kuma arzikin su na haram ne, da therefore arzikin su bai cika lasting ba kuma baya da ɗorewa sosai kamar yadda arzikin sai ga mutum yana da tsohuwar dukiya sama da shekara 30, 40, 'ya'yansa sun zo sun mora, su ma jikokinsu sun mora da sauransu. So muna da arziki, matsalar mu guda ɗaya shine ba ma taimakon juna. Wannan shine babban problem. Duk wannan lissafin da aka yi, kuɗin biredi ya zama 600 kaza kaza kaza, duk wannan abun abu ne mai sauƙi wanda al'umma ta iya ɗauke wa kanta. Yanzu ku ɗauki misali, wata rana muna tare da mahaifinmu muna kallon TV. Ina muku maganan wajen shekara 8 da ta wuce baya kenan. Sai aka yi declaring Dangote a matsayin the richest person. That was the first time da aka ce Dangote was the richest in Nigeria. Sai babanmu kawai na ga ya ɗauko calculator yana ta lissafi, yana ta lissafi, yana rubutu. Ta ce wai me yake faruwa ne? Sai ce ina zuwa. Yana gama ya ce mun, ka san me na lissafa? Na ce ya ce to idan dai har Dangote as of yanda aka yi describing arzikinsa yanzu da asset ɗinsa da komai sun yi worthing amount kaza, to idan Dangote ya ga dama in ya fidda zakka kaf ɗin Najeriya, yaro da babba, musulmi da kafiri, sai ya samu zakkar Dangote kuma an samu raguwa. So maganan gaskiya shine ba ma zakka, ba ma taimakekeniya. Idan ka ga mutum ya yi taimako sai dai ɗan uwansa na jini ko ɗan uwan matarsa ko kuma wata karuwa da yake bi a hanya. Wannan ma fa su ma fa 'yan tsirari kenan. Amma taimakon ma yanzu na cikin gidan ma yana nema ya gagara. Saboda abun nan da ya faru na canjin kuɗi ɗin nan da Buhari ya kawo kafin ya sauka, ai ya tona mutane da yawa asiri. Mutum ne ka je ka roƙe shi alfarma ya taimaka maka da naira 200,000 za a yi maka operation. Ya ce maka wallahi bai da 200,000, amma Buhari yana cewa kuɗi sun tashi daga aiki, mutane suka ringa saba buhunhuna a kawunan suna zuwa suna kai kuɗi banki. Dan Allah dan Annabi, me muke da kuɗi? Dan uwa, me muke da kuɗi? Now bari in aje wannan magana ta Najeriya, duk kun riga kun san wannan abun, bari mu tattauna abin da ba ku sani ba. Wallahi tallahi ban taɓa ganin ƙasa wadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tasiri a kanta ba irin ƙasar Malaysia. Zaman da na yi a cikinta na ɗan shekaru na fahimci wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato Allah ba zai ɗauke muku fitina ba, ko kuma wato Allah ba zai taimake ku akan ƙudurrukan ku sai in kun taimaki kawunan ku. So magana ta gaskiya shine a Malaysia duk abin da zai sa mutum ya shiga cikin talauci ko ya shiga cikin fatara, wallahi tallahi gwamnati da mutanen ƙasa sun riga sun ɗauki. Shi yasa ake cewa ba wai gwamnati ce kaɗai take gwamnati ba, har mutanen ƙasa ma 'yan gwamnati ne. Shi yasa muka koma ɓangaren turanci, definition na democracy ake cewa wai is the government of the people, by the people and for the people. Wallahi tallahi wannan definition ɗin is the real definition da ya kamata kowace al'umma ta siffanta da shi, don ba don komai ba saboda al'umma ita take yin gwamnati, gwamnati ita take yin al'umma, taimakekeniya ce da juna. Yanzu bari mu ba ku misali, mu a matsayin mu na baki ba da ba ma ba 'yan ƙasa ba, matata ta zo haihuwa, ana maganan na je muna harkan antenatal ɗin nan duk bayan wata uku uku ana zuwa antenatal. A Malaysia ₦10 ake yin antenatal. In dai kai ɗan ƙasa ne ₦10 ne, in kuma kai baƙo ne ₦50. Now ku gaya mun a Najeriya waye zai maka antenatal ₦50? Tsakani da Allah. Wannan 10 da 50 da ake karɓa ba wai karɓa ake saboda wai kuɗin za a yi wani abu su. Wallahi a cikin wani akwati ake zuba su. Idan aka gama tara wannan 50 50 ɗin, wallahi irin ƙasashe irin su Syria, Bangladesh, ƙasashe da suke fama da talauci, wallahi su ake tura wa'annan kuɗaɗen, ƙasar ba ta amfana da su. Now mu ɗauki abin da ya shafi fuskar mu'amalar zamantakewa ta yau da gobe. Lokacin da aka shiga rigingimun COVID-19, wallahi maƙocinka ne zai maka knocking ya ce da kai ga kifi, ga kaza, ga kaza, ya ajiye maka a ƙofar gida ya juya ya tafi. Gwamnati a lokacin nan mutane ne suka je suka ce suna son a cire albashinsu, a cire kaso daga cikin albashinsu duk wata a ringa ba bayan Allah. Wallahi wani za a cire kaso 30, wani ma zai ce 40, wani ma zai ce a raba albashinsa biyu. Kawai kana zaune za a zo a baka meal ticket, kawai sai dai ka je kanti kawai ka nuna meal ticket ɗin nan a baka abinci. Haka nan idan sallah ce ta zo, za ka je Kawai ka kai sunanka ana gobe sallah, ka ce ina buƙatar rago, kawai shikenan, sai gobe ka je kai a yanka rago, ka ɗauko abin ka tawo gyararre, komai an gama maka komai, sai dai ka ɗauka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban san sau nawa a Malaysia na karɓi rago da ban sa kwandala ta na siya ba. We don't, ba ka buƙatar sai ka siya, wani ya siya ya ba da sadaka. Haka nan idan abincin azumi ne, mu a nan ma da ake abincin azumi na wulakanci, na fatara da talauci, na nuna wa Allah bai isa ba. Wai saboda kawai za ka yi abincin azumi ka ringa tara mutane dubu a ƙofar gidanka, a ringa tsifara musu wani kunu ko kuma a ringa wani ba su gero, zancen banza. Billahi lazi, a Malaysia abincin da za ka ci a gurin sabil ɗin azumi shine abincin da shugaban ƙasa zai ci. Ban san sau nawa vice chancellor ɗin makarantar muka hau layi da shi muka karɓa abinci ba. Layi yake hawa, mu hau layi. Wani lokacin haka zai zage da shi za a yi abincin nan, kaji ne da nama da kuma da kuma. Kuma mutum zai ce a ai gwamnati ke yi. Billahi lazi ba ruwan gwamnati. Yara ne ƙanana suke wannan abun, yara 'yan shekara 18, an koya musu san mutane. Kawai idan aka yi azumi aka ƙare, duk watan duniya yaro in ya samu income zai cire wani abu zai saka a cikin asusu. Ramadana na tahowa wata 2, kowane gida za su fara cewa to nawa muka hada, za a ɗauko a zo a fitar, a zo a fara tunanin me za a yi da kuɗin nan. Haka za su zo su dinga hidima, su dinga hidima. In sallah ce, riga, idan ka cire riga mai kyau, wani ma kawai riga ce zai siyo ta masa kaɗan, sai kawai je samu bakin masallaci ya ajiye ta. Wallahi kaf masallacin Malaysia in ka je akwai boutique. Duk masallacin Malaysia akwai boutique. Kawai idan kayanka sun dan tsufa ka gama da su, sai ka cire set 10, set 20, ka je ka ajiye a boutique ɗin nan. Akwai bayin Allah suna nan za su zo su zaɓa. Wallahi tallahi na wallahi wata rana na kai iyali na masallaci, matata ta ce mu tsaya a gurin nan mu gani ko za a samu wani abu mai kyau. Wallahi jacket ce mai bala'in kyau, mai jacket din ta bar ta ce dan Allah a taimaka a ɗauki jacket ɗin nan. Wallahi na siya ta mun kaɗan, sabuwa ce fil, na siya ta $500. Jacket ce mai bala'in kyau, har yanzu tana amfana da wannan jacket din. So yanzu a Najeriya mu kayan sutura kama bakin ciki kake ka cire ka ba mu wani. Ga yan uwanka nan suna zaune a cikin garin, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ƙaramin kuɗi ne da mu a ƙasan nan ba. Yanzu a cikin Gadon Kaya kawai, billahi lazi akwai samari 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 wanda wallahi wasu sun ba wa naira miliyan 100 baya. Amma dan Allah dan Annabi, sau nawa mutum ya ɗauko kuɗi ya ce a shiga cikin makota a tambaya gidan wane ne ake buƙatan taimako, a gidan wane ne ake buƙatan abinci, waye ya mutu ya bar 'ya'ya marayu, a biya musu kuɗin makaranta? Sai dai mu dinga siyan wayoyi, mu dinga siyan motoci, mu dinga gina tankama tankaman gidaje, mu dinga kashewa karuwai. Kawai zancen rayuwar ta koma daga kai sai kanka sai 'ya'yanka sai matanka. Wani lokacin ma wani kana ganin iyayensa ma ba sa cin abin da yake da shi, tsakanin da Allah. So da haka wannan fitinar da kuke gani ana shiga a cikin Najeriya ba wata wannan abu ne ba, duk mu ne, mu ne dai. Kuma bala'in bai kai yadda za mu damu da shi ba. Saboda me? Saboda mu muka dora kanmu tsadar kayan abinci da tsadar abubuwan amfani. Duk duniya abin haka yake faruwa. Ba za ka san haka ba sai kana international transaction. Idan yanda ake sai, wallahi idan ka ɗauko abu ka buga lissafin sa a Najeriya, wallahi in ka je Saudiya ga kuɗin sai, in ka je kaza tafiya yake globally, farashin abubuwa na canja. Ba zai yiwu duniya ta zauna a guri guda ba. Irin kayan masarufi da ake sarrafa abu shekara 30 baya, yanzu ba su ake amfani da su ba. Technology ya zo. Da preservatives ake sa kifin gwangwani su ake sa wa na da. So da haka idan da kana siyan kifin gwangwani sile ɗaya ko naira 1, yanzu to tun da preservatives din sun canja, za a zuba masu kyau, masu wanda ba za su sa maka cuta da wuri. Tsakanin da Allah. So da haka wannan fitinar da kuke gani ana shiga a cikin Najeriya ba wata wannan abu ne ba, duk mu ne, mu ne dai. Kuma bala'in bai kai yadda za mu damu da shi ba. Saboda me? Saboda mu muka dora kanmu tsadar kayan abinci da tsadar abubuwan amfani. Duk duniya abin haka ke faruwa. Ba za ka san haka ba sai kana international transaction. Idan yanda ake sai, wallahi idan ka ɗauko abu ka buga lissafin sa a Najeriya, wallahi in ka je Saudiya ga kuɗin sa yake, in ka je kaza kaza, kusan ko ina a duniya ga kuɗin sa yake. Abin tafiya yake globally, farashin abubuwa na canja. Ba zai yiwu duniya ta zauna a guri guda ba. Irin kayan masarufi da ake sarrafa abu shekara 30 baya, yanzu ba su ake amfani da su ba. Technology ya zo. Da preservatives ake sa kifin gwangwani su ake sa wa na da. Su da haka idan da kana siyan kifin gwangwani sile ɗaya ko naira 1, yanzu to tun da preservatives din sun canja, za a zuba masu kyau, masu wanda ba za su sa maka cuta da wuri ba. Dole kuɗinsa zai karu. So maganar gaskiya shine farashin abubuwa yana karuwa, komai zai dinga hawa. Wannan fuel subsidy removal din da aka yi, maganar gaskiya shine cire shi shi ya fi alkhairi. But amma dan Najeriya ba zai fahimci haka ba, saboda tsakani da Allah this is the only time da ɗan Najeriya yake samu.
Banda wannan ba za ka ce directly ga wani abu da talaka yake amfana da gwamnati ba. To amma maganar gaskiya shine fraud ɗin da ke cikin wannan fuel subsidy ɗin ya wuce yadda ɗan adam ke tunani. Ana maganan cewa kuɗin da suke ɓatarwa a dalilin subsidy ɗin nan, wallahi kawai ke bunƙasawa. So da haka maganar gaskiya shine bashi yawa ƙasar nan yawa, abubuwa sun yi wa ƙasar nan yawa. Mu yi haƙuri a ɗan ji jiki na ɗan lokaci. Idan mun ga dama muna son mu gyara, mu fara gyara ta ƙofar gidajen mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a yau a garin Kano da 'yan Kano za su yi zuciya su ce to mu ya ga yau ma babu ruwanmu da gwamnati, mu za mu yi kanmu komai. Na rantse da girman Allah sai ka rasa inda za ka aje kuɗi a garin nan, sai ka rasa inda za ka ajiye kayan hidima. Wallahi za mu iya wa kanmu. To amma ba za mu yi ba saboda ba munafunci, ba ma son Allah, ba ma son manzansa, ba ma son gaskiya, ba ma son taimako, ba ma son alheri a tsakaninmu. A cikin kar ka ma je ko ina, manzon Allah caya ma in ma alherin ne ka fara a cikin gidanka, to a cikin familin ka sono ka taɓa taimaka ma wani. Kafi kowa complain, kafi kowa surutun ƙasa ta kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza, wahala, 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 wahala. Kai me ka taɓa idan ka ɗauke ma wani wahala tsakani da Allah? Su da haka na cika ku da surutu. Wannan maganganu ne wanda kowa ya kwantar da hankalinsa. Idan muna son gyara mu gyara, in ba ma son gyara mu zuba juna ido a cigaba tafiya a haka. Taimakekeniya ce ba ma yi. Idan muna son mu ga amfanin alherin da ke cikin ƙasarmu sai mun fara taimakon juna. Ƙasarmu tana da arziki daidai gwargwado, mutanenmu suna da kuɗi daidai gwargwado. Da za mu daina ko da za mu dinga zakka kaɗai, kar ma a dinga sadaka. Ka riƙe kuɗin sadaka ka ba a so, kawai ka fidda hakkin Allah. Allah ya ce idan lokaci ya yi ka fidda zakka, kawai ka ɗauki zakka ka fitar. Kuma in ka tashi fidda ta, mutum bakwai da Allah ya manda ya faɗi su a Qur'ani, idan ka tashi ka ba da zakkarka yanda Allah ya ce, ka daina ɗaukar zakka kana zuwa kana ba wa dangi da ƴan uwa da abokan arziki da masu kuɗi ƴan uwanka. Ka yi zakka irin ta Allah da ma'aiki. Wallahi tallahi sai talauci ya nemi inda zai sa kafa a kasan nan, wallahi ba zai samu ba. Su da haka zan tsaya a nan gurin. Wannan shi ne fahimta ta akan wannan lamari. Kuma na ga ababen alkhairi a ƙasa, alkhairi a ƙasashen da na samu dama zuwa a rayuwata, inda ake addini da gaske. Mu da muke addinin gangan, me muke addini? Abu biyu zuwa uku muka riƙe addini: sallah, azumi, hidimar Qur'ani da muke yi. Banda wannan ba mu da mu'amala, ba mu da kyakkyawan kai. Allah ma munafuntarsa muke yi. Saboda mene? Abu in an zo ana magana Allah, in sunna ce ma zaba muke wata sunna zami. Idan bin ka'idar ubangijin ce zaba muke me ya fi mana sauƙi. Gashi nan kawai daga an ce mai zai koma 550, kowa ya tashi ya je ya canja farashin abubuwa. Ta ya Allah zai sa albarka a rayuwarmu? Ka je ƙasashen waje ka gani, idan aka ce yau azumi ya zo, ana cewa an ga wata, farashi zai sauko. Wani ma cewa zai shago na daga yau komai kyauta za ka ɗauka, so yake samu roman ladan wannan lokacin. Amma kai ɗan Najeriya da an ce yau azumi ya dawo, kuɗin kankana naira 1,500, kaza naira dubu kaza kaza, komai sai an ƙara muku kuɗi. Sannan kuma mu ringa cewa wai Allah kaza kaza. Shi yasa nake gaya masu cewa wai ayi addu'a, ku je ku ta addu'a, ku ba inda za ta je. Wallahi ko su rufe ɗin gidanka ba ta wuce ba. Wallahi al'azim Allah ba zai gyara ba sai mun gyara. Allah ba zai amshi addu'o'in mu ba sai mun gyara. Idan za mu gyara mu gyara, in ba za mu gyara ba Allah zai kale mu ci shan wahalar da muke sha, amma ba zai taɓa gyara mana ba tare da mun yi making effort ba. Albarkacin yara ne ma ƙanana da muke ci da kuma salihan bayi da ke cikin mu da kuma addu'o'in annabawa da suka gabata, wallahi albarkacin su muke ci. In ba da haka ba mu mun isa Allah ma ya kalle mu a wannan halayyar tamu da muguntar da muke wa juna da hassada. Mutum ne kawai zai dan mallaki wani abu amma bakin ciki kake ya mallaka. Makocinka ne ya samu ci gaba, bakin ciki kake, har faɗa wani yake ce Allah kai wa wani kaza saboda ba ni da irin abin sa. To ta yaya za mu samu albarka a rayuwa? Duk wannan abubuwan ka haɗa su gaba ɗaya sai ga su ne duk silar fitintunin da muke fama da su. Allah ya samu dace.